نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 220, yau 6 ga watan 8, watan Sha'ban, bayan shekarar hijira ta 47, bayan 101, yau 25 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2026. Kafin mu fara karatu, yana da kyau mu sake jaddada mika ta'aziyyar mu ga 'yan uwa da iyalai da 'ya'ya da jikoki ga marigayi wanda yake shugaba ne kuma uba ne, Alhaji Bature Abdulaziz. Allah ya ƙara masa rahma, Allah ya gafarta masa. Hakika rashi kala-kala ne. Akwai rashin da idan an yi shi ba za a gushe ba ana kukansa, ana rashinsa. Irinsa wannan bawan Allah wanda na nesa da na kusa sun shaida irin alkhairansa da fallarsa da baiwar da Allah ya masa. Insha Allah idan muka samu lokaci za mu yi huɗuba a kansa da 'yan uwa waɗanda suka dace a yi magana a kansu a wannan unguwa mai albarka. To Allah ya gafarta masa, ya sanya kabarinsa zama dausayi na aljanna, ya ninninka masa aikin ladansa, abubuwan da ya bari na alkhairi Allah ya sa ya zama sadaka jariya. Allah ya bulbulo daga cikin zuriyarsa wanda za su yi zama makofinsa ko su yi abin da ya fi nasa. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin dangana na rashin sa. Allah ya ba mu ikon aiki na ƙwarai wanda Allah zai karɓa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Za mu shiga babi na 370, 370, littafi shafi na 272. Bab Rabah. Rabah suna ne da asalin kalmar daga arribh. Arribh shine samun riba, profit. To mutanen da suna da fata na gari. Idan aka ce da wannan yaron Rabah, wato zai dinga samun riba ko zai dinga samun alkhairi, to ga fata ne na gari a gare shi, duk inda hannun da ya daura a ga albarka a cikinsa. To shin ya halatta a faɗi wannan sunan ga mutum? Hadisi mai lamba 835, 835. Qala haddathana Muhammad al-Musanna, shine wanda aka san shi da suna Az-Zamin ibn Ubaid al-Anazi Abu Musa al-Basri, mutumin Basra, ya shahara da alkunyarsa wannan suna ko laƙabinsa Az-Zamin, sannan alkunyarsa Abu Musa, thiqa ne thabtun, daga tabaka ta 10. Ya kasance shi da Bundar Faraserihan, wato kunne ɗaya suke, wato kamar tafiyar doki, kunnen doki ɗaya bai fi ɗaya ba wajen karatu da kuma baiwa ta ilimin hadisi. Haka dai malamai suka faɗa. Sannan kuma ikon Allah, Allah sa suka mutu a shekara ɗaya, shi da Bundar, wato wannan bawan Allah Muhammad bin Musanna, ashabu kutubus sunna sun rawaito masa. قال حدثنا عمر ابن يونس ابن القاسم اليماني ثقة. قال حدثنا عكرمة شنو ابن عمار العجلي أبو عمار اليماني، أصلا صدق ƙasar Basra yake, saduqun ne yaghlit, wato yana kuskure, saduqun ne amma yana kuskure. Wa fi riwayatin an Yahya ibn Abi Kathir ittarab, a wata riwaya da ya kawo ta Yahya ibn Abi Kathir ittaraba, ya kawo riwaya muttariba, wa lam yakul lahu kitab, ba shi da littafi, amma dai saduqun ne yana ghalta. Sai dai kuma ashabu kutubus sunna daga ci akwai Bukhari da Muslim sun rawaito masa. An Simak ibn Zamil, shine Ibn al-Walid al-Hanafi, mutumin Yaman, Abu Zamil al-Yamani, sannan al-Kufi, laysa bihi ba's, wato laysa bihi ba's, ba shi da aibi, inji Hafiz bin Hajar. قال حدثني عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال yake cewa haddathani Umar. Wannan hadisin muna da riwayar sahabi daga sahabi. Abdullahi dan Abbas sahabi ne, shi kuma ya rawaito daga Sayyidina Umar ibn Khattab sahabi radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. Kala yake cewa lamma tazal nabi sallallahu alaihi wasallam nisaa, a inda annabi sallam wato ya gujewa ko kuma ya kauce wa matekunsa, Ko kuma ya ƙi kula su, ya ƙi koma wajen su, ya ƙi shiga ɗakunan su, ya ƙi kwanciya da su, ya ƙi tarayya da su, shine i'tizal. Ya halatta idan aka samu irin wannan yanayi tsakanin miji da mata, miji ya kauce wa matarsa. To amma duk matekun ne suka haɗu akan cewa suna so an sallam ya ba su irin dukiya ta mutanen Romawa, sarakunan Romawa ko kuma mutanen Fasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai nufe shi da samu wannan dukiya ba. Duk dukiyar da ya samu fuqara da masakin ake bawa. Sallam ya itizali, ya kaurace matekunsa gabaki ɗaya. Yace a wannan lokaci Annabi sallam ya itizali, ya kaurace matekunsa, fa idza ana bi Rabah, ya ce sai na ga Rabah ya zo. Wane ne Rabah ɗin nan? Yace gulamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato yaro ne ko bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fanadaitu, sai na kira shi, ya Rabah, ya kai Rabah, ista'dhalli ala Rasulillah sallallahu, ka neman min izini zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a shahid faɗin sa ya Rabah, ya kai wannan Rabah, kuma wane ne shi? Bawa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kiransa da wannan suna. Inda sunna da aibi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai masa, ya canza masa suna, ya sunan da ya fi dacewa a faɗa masa. Kaka wannan hadisi hadisi ne wanda yake ya zo a cikin wato littattafai na malamai, daga ciki akwai sai Muslim ya kawo shi mutawwalan, ya zo a cikin Musnad al-Bazzar ya kawo shi da Sunan Tirmidhi da Abu Ya'la, wanda hadisi ne ba shi da matsala, sai dai matsalar wannan bawan Allah, amma ya zo min aujuhin kathira, fuskoki da yawa zai iya ingantuwa insha Allah. Saraka ash-shahid, ya halatta mutum ya kaurace matekunsa don ya nuna musu kuskuren da suka yi ba tare da zagi ba ko duka ko kora ko saki. Hakika saki ba abu ne mai kyau ba, kuma baya ba da alkhairai. Gwara idan matarka ma tana maka abin da bai dace ba, ka ƙara mata ta biyu, idan ba ta yi hankali ba ƙara mata ta uku har ta huɗu. To wannan sai a tsaya, tunda duk matar da aka yi mata wannan ba ta ganin ka kullum, dole ta marmaranka. Dama aka ce ido wa kare na, ya ce wanda yake gani kullum, to kullum tana ganin ka a gida. Mata da yawa ba sa son maza su dinga zama a gida. Lokacin da aka yi corona ɗin nan, aka yi zaune gida ko zauna gida, an ce aure da dama ya lalace. Saboda shi in ya tafi tun da sassa baya dawa sai magarba. Sai rana aka ce ya zauna a gida shi da matarsa, suka charko charko kamar zakaru. To dole kaga a saba, dole ta yi abin da ba ta so ya gani ko ya sani, shi ma dole ya wani abin da ba ta san ma yana yi ba. To aka dinga aure dinga mutuwa, ga corona a waje, ga sakin aure a cikin gida. Allah kiyaye. To irin wannan miji sai ya kula da halayya da ladabi na zamantakewa. Me kwan ayi saki, ya karo wata matar. Ana so mutum ya dinga wato nuna ihsani ga matarsa, ya dinga tausayawa. Shi sa Allah ce mawaddatan wa rahma, ba inda ake samu mawadda da rahma sai tsakanin miji da mata. Falalar da Allah ya sanya da alkhairai a ciki, kada mutum ya kashe a lokaci ɗaya, ya dinga haƙuri. Daga fa'ida wannan hadisi, suna Rabah ya halatta ka sa ɗanka Rabah, kamar mai da Bilal bin Rabah. To suna ne na Larabci, ya halatta ka sa sunanka Rabah. Ba a cika sawa ba, shari'a ta tabbatar babu aibi insha Allah. Babi na gaba, babi na 371, babu asma'il anbiya, babun da yake magana akan sunayen annabawa. Hadisi mai lamba 836. قال حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين التيمي مولاهم الأحول. الأحول shine wanda yake harara garki ko ke gani yake gani da ido ɗaya, ɗayan kuma baya gani sosai. Al-Mula'i mashhurun bi kunyati, ya shahara da alkunyarsa Abu Nu'aym, thiqa ne thabtun, daga tabaka ta tara. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 218 ko da 19 a bisa sabanin malamai. Wa kana mauliduhu, haihuwarsa ta ganci a shekara ta 130 bayan hijirar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance daga cikin manya-manyan wato malaman Imam al-Bukhari masu shekaru, shine Abu Nu'aym al-Fadl bin Dukayn. Qala haddathana Dawud ibn Qais, shine al-Farra ad-Dabbagh Abu Sulaiman al-Qurashi maulahum, mutumin Madina, fiqa ne mai falala ƙwarai da gaske, daga marhala ta tabaka ta biyar. Qala haddathani Musa ibn Yasar al-Urduni maqbul, wato da ƙasar Urdun yake, kamar Jordan kenan, wannan kewaye duk a ƙasar Sham suke. Maqbul.
Wato ana karɓar ruwayarsa. To wannan shine rauni a wannan ruwayar, amma hadisin ya zo ta hanyoyi da dama. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan ruwayar a cikin Tarihul Kabir, mujallin shafi na 7, Ibn Sa'ad a cikin Tabaqat ɗinsa, mujallin na 3, shafi na 106, ta hanyar Abu Nu'aym Fadl bin Dukayn bil isnad nafsi, da wannan isnadin. Haka Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, da Ibn Wahab a cikin Jami' da kuma Bazzar, Imam Tahawi fi Sharh Ma'ani al-Athar. Sannan Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa, Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa. To hadisin yana da ƙarfi ta wannan fuska. Shi Musa ibn Yasar yake cewa sami'tu Abu Huraira, na ji Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce tasummu bismi. Sallam ya ce ya halatta ku kirawo kanku da sunana. Ya halatta ka kira kanka Muhammad, ko a kira ka da suna Muhammad, ko ka sawa sunan ɗanka da suna Muhammad. Tasammu bismi, sallam ya halatta mana. Tunda ba ta da za a idan ka sa suna ɗanka Muhammad wani ya ɗauka annabi ne kai, bai taɓa yiwa ba. Ko idan an sa maka suna Muhammad wani ya ce ah, daga na ganka sai na tuna annabi. Da wuya sai idan mutum na da wata ɗabi'a ta alheri in ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko ta siffa ta halitta ta yi kamata a sallam, to ya ce daga na ganka sai tuna ma'aiki sallam. Daga cikin siffofin ma'aiki sallam ya kasance yana tafiya baya waiwaye, in zai waiwaya sai dai juya gaba ki ɗaya, gaba ki ɗaya, complete body ɗin jikin ne zai juya gaba ki ɗaya, baya irin waiwayen nan kai na baya jiki kuma na gaba. Sannan ya kasance yana tafiya baya tafiya ta kasalallun mutane, yana tafiya kamar yana gangarowa daga kan safa, irin tudu wanda ya gangaro, haka yake tafiya ta ƙarfi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kasance yana da siffarsa ta halitta, yana da gashi mai kwantawa akan kafaɗa, ya rufe shahmatul udhnayhi, ya rufe kunnensa. Sannan ba shi da furfura da yawa. Sannan in ka gan shi a cikin mutane shi zaka fara hangowa, shi ba dogo can ba, shi ba gajere can ba. To na aka samu mutum mai irin wannan siffar sai ka ce wani kana tuna min da annabi, amma ba ka ce annabi ba ne, ba zai yiwu ba. Haka dan mutum ya sa sunan annabi ba matsala, amma idan ya kasance in aka sa mutum sunan annabi zaka dinga gani kamar annabi ne, to bai halatta ba. To tunda ma ba zai yiwu ai wannan tunanin ba, sai annabi sallam ya halatta, ya ce tasummu bismi wala tukannu bi kunyati, amma kar ku yi alkunya da alkunyata. Mece ce alkunya annabi? Alkunya ita ce wato shine man tasamma wato bismi abin au ibnin, wanda ya kira kansa ko aka kira shi da sunan ɗansa ko sunan mahaifinsa, Ibnu wane ko abu wane. Wannan ya iya zama alkunya. Ka ce baban wane shine alkunya. An sallam sunansa da alkunyarsa daban-daban. Sunansa Muhammad, Ahmad, Mahmud, Hamid, sunansa da yawa, amma sunan alkunyarsa Alqasim, ya ce Abul Qasim. To sallam ya hana mutum ya kirawo kansa da alkunyar Abul Qasim, saboda idan ka ji Abul Qasim ina hankalinka zai tafi? Wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yasa suke gani bai kamata ma ka kirawo ka kira ka sa ɗanka suna Alqasim ba, tunda idan ɗanka ya na farko za a kira ka da sunan ɗanka na farko. To Annabi sallam ya hana, ya ce wala takunnu bi kunyati fa inni ana Abul Qasim, ya ce ni ne Abul Qasim. To idan da karatu sosai a gidan, lalle bai halatta a sanya wa ɗa na farko Alqasim ba. Idan kuma ba a samu irin wannan karatun ba, alam ne kowa ya ce Allah shirye shi. Na'am, saboda haka ba haramci ba ne, amma makaruhi ne mutum ya sanya ɗansa suna Alqasim ko a kira shi da suna baban Alqasim. Wannan shine wannan hadisi na makaranta, yana hana mu ɗaukan suna irin na ma'aikin sallam. Hadisi na gaba wanda ke da alaka da wannan hadisi mai lamba 837, qala haddathana Adam, shine Ibn Abi Iyas, asalin sa a garin Khurasan yake. Garin Khurasan karkasa shi, wani ɓangare yana Iran, wani ɓangare yana Afghanistan, wani ɓangare yana Turkmenistan. Guri ne, ƙasa ce katuwa a da. To a cikin sa akwai su Bukhara da Tirmidh da Naisa da makamantansu. Wannan bawan Allah yana da alkunya, sunansa Abul Hasan. Ya tashi a garin Baghdad, thiqa ne mai yawan ibada. Alka ba mai ikon yin ibada kamar maulahum Abu Fistam. Wannan bawan Allah mutumin Basra, hafizi ne, mutqin, ƙwararre a ilimin hadisi.
Imam Thauri yake cewa huwa amirul mu'minin fil hadith. Shine amirul mu'minin, wato Imam Shu'ba kenan. Shine kuma awwalu man fattasha anir rijali fil Iraq, shine farkon wanda ya bincike akan mazaje masu rawaito hadisi. Da kawo hadisin ka sai ce man haddathaka, wa ya baka labari? Sai ka faɗi malamin ka. Shi kuma malamin sa ba gaya masa, sai ya faɗa har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, ba za a karɓa ba. To haka irin wannan falala ce. Wa zabba an sunna, ya kare sunna dan kada ta faɗa bakin wawayen mutane. Kuma mutum ya ci abinci ya ƙoshe, ce Annabi ya ci. To isnadi da ilimin hadisi sai ya hana mutane ƙago ƙarya da cusawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da ba dan haka ba, duk malamin da yake son shuhura sai kirkiro hadisi ya ce Annabi ya faɗa, kuma ba zai ji kunya ba. To amma za a ce a ina ka gani, a wani littafi ka karanta, sai ka bayyana. To wannan shi toshe da'awar irin wannan batutuwa. Allah mu gode maka. Wa kana abidan, Shu'ba ya kasance mai yawan ibada. Allah ɗaukin sa a shekara ta 160. An Humayd at-Tawil, daga Humayd at-Tawil, shine Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, Abu Ubaida, mutumin Basra. An samu saɓani akan sunan mahaifinsa, wajen saɓani wajen 10 saɓani akan babansa. Shine Ibn Abi Humayd, dan baban Humayd. Waye baban Humayd din? Shine saɓani akan sunan wajen 10, amma wannan ba zai illa ba tunda an san wane ne shi Abu Tufail din. Humayd at-Tawil an san shi, malamai suke cewa thiqa ne, amma yakan ce mudallis, yana yin tadlisi, mai yawan ibada. Imamu Za'ida ya aibanta shi saboda ya kasance yana shiga wajen masu mulki. Shiga wajen masu mulki idan yayi yawa yana sa tsatsa a zuciyar malami, yana sa tsatsa a zuciyarsa. Abin da yake ganin makaruhi ne sai saba ganin sa yau da gobe. Wataran ma abin da yake ganin haramun ne sai saba ganin sa yau da gobe. Kaga haramun ya zama an saba da ganin haram, ko makaruhi an saba da ganin makaruhi ko da jin makaruhi. In zaka bi dan siyasa za a yi kiɗe-kiɗe, in kiɗan jam'iyya kana wajen, kai ko a gidanka Qur'ani ake da tilawa alqur'ani, ba a jin kiɗa. Kaga in ka shiga ci dole a ji kiɗa, sai dai ka fita, sai dai ka fita. To irin wannan wasu malamai suna cewa a ƙauracewa shiga wajen masu hukunci. Wasu malaman kuma suke cewa a'a, bai halatta ba, in ka bar mai hukunci babu nasiha, babu amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, sai ya bata ya kifar da ku gabaki ɗaya. To dole a samu wanda su dinga ja masa linzami. In ya tafi a dan ja linzaminsa, a dan jawo rigarsa, a dan kai masa aya, a dan kai masa hadisi, ko kuma sa kawai kwarjinin malamai ma kusa da shi. Yasa wasu 'yan siyasa ma ba sa son ganin malami kusa da su kwata kwata. Akwai malaman da suke so masu buge-buge, masu tsafi, masu tsubu, wannan sun san su, kawai umarni suke buƙata a faɗa. Amma wanda zai ce jawo aya da hadisi ya gaba a san sa, ba a so a gan shi. To irin wannan ba laifi in ka samu dama ka shiga ciki a ganka, sai a fara sabon Allah. An sha ka yi amfani, inda baka nan Allah kaɗai sun mai za'i. To amma dai Imamu Za'ida ya aibanta shi saboda shiga cikin wato masu mulki, kuma saboda bayar da Allah masa wannan bawan Allah wato Humaidu Tawil ya mutu yana sallah. Kyakkyawan abu suna mutuwa suna fasikanci ko suna saban Allah. Allah ka mana afuwa, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan bawan Allah Humaidu Tawil daga tabaka ta biyar. An Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik kala yake cewa kan Nabi sallam ya kasance fi suq, a wata kasuwa. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Abul Qasim. Kawai ya kira mutumin daban ba da Annabi ke, kawai kira ya Abul Qasim. Faltafata ilaihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya wayo zuwa gare shi, ya ɗauka da shi ake. Wato ya ma'aikin Allah, ba kai nake nufi ba, wannan nake nufi, wannan na kira. Fa qala sallam tasummu bismi wala tukannu bi kunyati. Ya sallam yasa formula, yasa doka. Lallai ya halatta ku yi amfani da sunana, ku sa irin sunana, amma kada ku amfani da alkunya irin tawa. Saboda irin wannan mutum kada ya fada cikin abin da ba shi da kyau, kuma inda za a yi zargi. Sallam da kansa ya waiwaya dan ya ji wake kiransa Abul Qasim. Kuma sahabbai ba su yi wannan ba. Sai ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ba sai ya Abul Qasim ba. Wanda ya shi Abul Qasim shine kan balaraban kauye, in ma bai musulunta ba ko musulunci bai ratsa shi ba, zai iya faɗin wannan. Akwai wanda suke zuwa ce ya Muhammad akhruj alaina, fito mana, balaraban kauye ne, ko ka bani daga abin da Allah ya baka. Balaraban kauye na irin wannan.
Ya saba kiwon shanu da kiwon raƙuma a daji. Kawai sai tsago magana ba ruwansa, babu ladabi, babu gabatarwa. Bambancin ɗan birni da ɗan ƙauye kenan. To wannan hadisin ya nuna mana cewa lallai ya halatta mu kirawo ƴaƴanmu da kanmu da suna Muhammad, amma banda alkunya. Kar ka ce ɗana na farko shine Alqasim, kuma suna alkunya ta baban Qasimu. Kada a yi wannan. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 838. قال حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين ندازو التيمي مولاهم الأحول الملائي مشهور بكنيته ثقة ثبت. قال حدثنا يحيى ابن أبي الهيثم القطان الكوفي متم كوفة ثقة يرججي. قال حدثني يوسف ابن عبد الله ابن سلام. Wannan bawan Allah shine al-Isra'ili al-Madani, wato daga cikin Banu Isra'ila ne, Isra'ili ne, amma kuma sahabi ne, mutum Madina. Abu Yaqub sahabiyun ne, sahabi na Ma'aikin sallam, amma ɗan ƙaramin sahabi. Wa qad dhakarahu al-Ijli fi thiqat at-tabi'in. Imam al-Ijli ya sanya shi a cikin wato tabi'awa tabbatattu, thiqat yardaddu a ilimin hadisi. To amma sahabi ne, wato sahabi ne a ru'ya, ya ga Annabi sallam, amma bai rawaito hadisi daga wajensa ba. To ga hadisin da ya rawaito duk ya rawaito daga wajen sahabbai. To sai a ce martabar wayarsa ta hadisi ta tabi'awa ce, amma manzilarsa da ɗaukakar sharafinsa so da ya ga annabi shi sahabi ne. To ko da quiz za a yi, wane ne wanda ya haɗa manzila guda biyu, kuma sahabi ne kuma tabi'i? To irin wayannan bayan Allah ƙananan sahabbai, daga cikinsu akwai wanda aka kawo su jama'i sallam ya musu kiran sallah a dama da hauni, ya tona musu dabino, ya raɗa musu suna tun suna yara, sahabbai ne. Akwai sallam aka kawo shi a sallam yana kwance, ya dora shi akan cikinsa, ya masa bauli. Akwai wanda kuma sallam yana alwala, ya ga yaron ɗan shekara 4, ya guntsi ruwa ya fesa masa a fuska. Shine yaron yake cewa inni la aqilu majjatan majjaha rasul sallam ala fi wajhi. Yace ina iya tuna lokacin sallam ya guntsi ruwa a bakin sa ya fesa mu a fuskata, shekararsa 4. Sai malaman hadisi suka ce to daga shekara 4 ne ya halatta a karɓi hadisin mai rawaitowa, amma shekara 3 da ya ka tuno sosai, balanta shekara 2, balanta shekara 1. Ka ko mutum ya ce yana tuna ran da aka yi sunansa, ka san ka bincike shi, ya duba kwakwalwarsa sosai, ba abin da zai tuna. Shekara 2 ma ba zai tuna ba, shekara 3 da kyar da kyar wanda zai tuna shekara 3. Ta wannan ce zai tuna shekara 2, wannan ta yi baiwa ce Allah ki ba wanda ya ga dama. To amma a hadisi dai shekara 4 zuwa sama malamai suke karɓa. Baka wannan bawan Allah qala haddathani Yusuf ibn Abdullah ibn Salam, shine al-Isra'ili sahabi, qala ce sammani sallam Yusuf. An sallam shine ya rada masa suna mai suna Yusuf. Yace sammani al sallam Yusuf. Qala al-Hakim fi al-ma'rifa min at-tabi'in. Rayuwa a jahiliya, ya musulunta, ya samu shiga rayuwa a musulunci. Ya yi shekara a jahiliya shekara 40 30, ya zo samu musulunci, to ga ya zama mukhadram kenan. To da a cikin kuma akwai wanda suke yara ne suka shiga cikin sashi akan cikinka ko akan ƙirjin ko akan cinyarka, wannan so kenan. Sannan ka shafa kansa, wannan tausayi ne. Ana so mutane su dinga yi irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. A dinga nuna tausayi da rahama ga jin kai ga wanda suke duniya, da ƙananan yara, da marayu, da almajirai, almajiran kirki, amma ba irin fitanannun almajiran nan ba wanda in suka yi bara suka yi bara baka bayar ba sai su fara habaici. Kaga wannan koda ka shafa kansa ma ba zai gane karatun ba, dama akwai na baransa baka bashi ba. To mai haƙuri, mai tarbiyya, dan gidan arziki, dan gidan mutunci, ka shafa kansa, irin wannan ake so. Amma duk wanda zai habaici ko ya zage ka da wayo, to wannan Allah shirye su. Ko ana sallah ba sa sallah. Saboda haka yake cewa Annabi sallam ya masa abubuwa guda uku, ya rada mun suna, ya zo da ni akan cikinsa ko kirjinsa, sannan ya shafa kaina sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Shama'il, bayanin siffar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Imam Tabarani fi Mu'jam al-Kabir, Imam al-Mizzi a cikin Tahdhib al-Kamal ta hanyar Abu Nu'aym Fadl bin Dukayn an Yahya ibn Abi al-Haytham bi hadha al-isnad wa isnadi. Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, Abu Nu'aym ya rawaito shi a cikin Ma'rifatus Sahaba, da Humaidi, Imam al-Humaidi. Ahmad ya rawaito da wannan isnadi, wa rijalu isnadain minha thiqat Da cikin wannan hadisin akwai wato isnadi wanda yake a cikin su akwai thiqat tabbatattu wanda ba su da matsala insha Allah. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 839. Qala haddathana Abul Walid. Wannan Abul Walid shine Hisham ibn Abdul Malik Al-Bahili maulahum Abul Walid At-Tayalisi, mutumin Basra, thiqatun thabt, daga tabaqa ta tara shine Abul Walid. Qala haddathana Shu'ba shine Ibn Hajjaj Al-Ataki maulahum Abu Bistam. Wannan bawan Allah shi wanda aka ba mu labari shine farko wanda ya fara tambaya game da isnadi, kuma ya fara ƙoƙarin kare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Imamu As-Sauri ke cewa huwa amirul mu'minin fil hadith. Mutum ya bashi wannan daraja amirul mu'minin, hakika ya kai inda ya kai na ilimi. Daga Sulaiman nan sai aka kawo qarana baina Sulaiman wa Mansur, ya ce an Sulaiman wa Mansur, ya haɗa su guda biyu. Waye Sulaiman a nan? Shine Sulaiman ibn Mihran al-A'mash, Imamu A'mash wanda aka sani, wanda yake thiqa ne, hafiz, kuma ya san ilimin qira'at, hujja ne, amma wa kana yudallis, yana yin tadlisi. Mansur kuma a nan shine Mansur ɗin da aka sani, wato wasu malamai suke kiransa da suna wato ɗan Mu'tamir, sannan ɗan Abdullahi As-Sulami, Abul Itab Al-Kufi, thiqa thabt, wa kana yudallis. To nan an kawo malamai biyu wanda suke tadlisi kuma ai muqarana su an sa su a guri ɗaya. Yace wa fulan, sai ƙara na uku. Anan Adabul Mufrad sai aka ce wa fulan, amma a ruwaya, wata ruwaya ta Imam Tirmidhi da wani sa sai ce wa Qatada. To wane ne Qatada? Shine Qatada ibn Di'ama As-Sadusi, Abu Qatada, wanda ke shi ma thiqa ne yarjajje, ya shahara da ilimin hadisi, wanda ya kasance ra'as tabaqa ar-rabi'a, thiqatun thabt. An haife shi akma, wato baya gani sosai, yana dan matsalar rashin gani, hujja ne wajen malaman hadisi. Wa fulan, an samu goyon masu rawaito hadisi guda uku a guri ɗaya. Sammu dukkaninsu sun kira sunan Salim ibn Abil Ja'ad. Salim ibn Abil Ja'ad shine Al-Ghatafani Al-Ashja'i maulahum, mutumin Kufa, thiqa thiqa ne, wa kana yursil kathiran, yana irsali da yawa. Menene irsali? Tabi'i ya kawo isnadin sa amma sai cire sunan sahabi ya faɗa hadisin gundarin sa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi tabi'in bai ga Annabi ba. Wannan shine hadisi mursali. Malamai suka ce wannan hadisi nau'i ne daga cikin nau'ika na hadisi mai rauni, saboda tabi'in nan tayi ba a wajen sahabi ya ji ba, zai iya jinsa a wajen wani tabi'in dan uwansa, saboda an samu ruwayar tabi'awa guda uku, wani daga wani, wani daga duk tabi'awa ne. To kaga in aka ɗauka sahabi ne, kaga an shiga matsala. Amma idan aka bari sunan mai rawaito sai an gane wane ne shi, dan wane, mai darajar sa malamai, mai darajar sa wajen hadda hadisi, mai darajar sa wajen yadda a addini, sai an yadda da shi sannan a karɓa hadisi. In ba haka ba su karɓa ba. Haka wannan Salim, Sammu Salim ibn Abil Ja'ad an Jabir bin Abdullah al-Ansari al-Khazraji, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kala yake cewa wulida lirajulin minna min al-ansari ghulamu, wanda daga cikin da cikin lansarawa an haifan masa yaro dan ƙarami, wa arada an yusammihi Muhammadan, sai wannan bawan Allah balansari ya so kira ɗansa suna Muhammad. Qala Shu'ba fi hadith Mansur, sai Shu'ba ya faɗa a cikin ruwayar da Mansur ya rawaito, ko Shu'ba ya rawaito daga Mansur sa kenan. Fa ataitu bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zo da shi wajen ma'aikatan sallam. Fadin sa hamaltuhu ala unuqi, mutum ba zai kawo hoton ka sanya yaro sabon haihuwa ka sanya kafarsa nan kafarsa nan ba ka ajiye shi a wuyanka, a'a, sai dai ka kwantar da shi a kafaɗarka, saboda shine al-ma'qul. Sai na kawo shi jama'a ki, wala tukannu bi kunyati, sai dai kada ku alkunya da alkunyata, kada ka sa wa sunan ɗanka Alqasim na farko, saboda adatan ɗan farko shi ake kira, ake maka alkunya da shi. Idan Aisha ce a ce Abu Aisha, in Fatima ce ta farko a ce Abu Aisha ko Ummu Aisha, in na farko ne a ce Abu Muhammad ko Abu Isa. To kar ka sa sunan ɗanka ya zama Alqasim na farko, saboda za a kira ka da suna Abul Qasim. Abul Qasim alkunya ce ta waye? Ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya hana a kira kowa da wannan alkunya tasa ce shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Yace fa inni innama ju'iltu qasiman, Aqsimu bainakum, yace saboda ni an sanya na zama qasiman, mai rabo ne, ina yin rabo tsakaninku. A sallam yana rarraba abubuwa tsakaninmu, yana raba ƙarya da gaskiya, yana raba haske da duhu. Shine alqasim, wato mai tabbatar da kaso da rarrabawa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan sunan na Annabi sallam bai kamata a amfani da shi ba. Wa qala Husayn ibn Jundub ibn al-Harith al-Jambi, Abu Dhubyan al-Kufi, thiqa, yake cewa bu'istu qasiman uqsimu bainakum. Yace bu'istu, an sallam yake faɗa, an aiko da zama mai rarraba abubuwa tsakaninku, dan ne kaso tsakaninku. Bu'istu qasiman, an aiko dan na zama mai qasim, alladhi yuqsimu, yana rarraba abubuwa, uqsimu bainakum, na rarraba tsakaninku. To bai kamata ka kirawo ɗanka alqasim ba, to da suna ne na ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine Abul Qasim. To idan mutum yayi fa, ya riga ya sa sunan ɗansa Alqasim, kuma ake masa sunan Larabawa Abul Qasim, ya halatta mutum ya gyara a take. Mun ga sallam ya canza sunan mutane a take. Wata sunan Barra, sallam ya canza masa sunan ta kuma Zainab a take. Kuma za mu ga akwai na sallam ya canza masa sunan suka ki, daga baya suka ga illar tauran kai, wanda za mu karanta inda lokaci insha Allah. Baka wannan hadisi da mu karanta hadisi ne ingantacce, ya zo ta hanyoyi da dama. Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihinsa ta hanyar Abil Walid bi hadha al-isnad. Imam Bukhari ya sake rawaito shi da Muslim ta hanyoyi da dama. Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad ɗinsa ta hanyoyi da dama. Sannan ta hanyar A'mash, Muslim ya sake rawaito shi da Abu Ya'la ta hanyar Ibn Abi Shayba da makamantansu. Duk hadisi ne wanda yake ba shi da illa. To mutum ya hattara da irin wannan, duk abin da yake na annaba ne a ban masa kayansa, kamar yadda yake abin Allah a ban masa kayansa. Kada wani mahaluki ya musharaka da Ubangiji, kada wani mahaluki ya musharaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman in ya fito ya hana abin da ya shiru, to dan girmansa sai a ban masa kayansa, ko da bai magana ba. Amma idan hanyar shiga aljanna ce, idan aiki ne, to wannan aiki fa qul i'malu, Allah ce yalle ku aiki. Sallam yana kiyamul lailin gwada, yana yawan azumi gwada. Ba a ganka kullun neman aure wajen annabi ma ya aure dan ka bi ƙarfi, amma azumi baka yi, kiyamul laili baka yi. Sai ce wannan sunna taka akwai matsala a cikin ta. In za ka yi sunna, ka yi sunna gabaki ɗaya. To haka ake so mutum a gan shi. A sallam yana sadaka, yana bayarwa, to a ganka wajen bayarwa, kada a ganka kai ne farko wajen karɓa. Daga an zo an kafa layi za a karɓa, kai ne a gaba. Muka ce za ka yi sunna. To wannan akwai hadari. Allah ya taimake mu, isa mu dace. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 840. قال حدثنا محمد بن العلاء، شين ابن كريب الهمداني، أبو كريب الكوفي، متمن كوفة، مشهور بكنيته، يا شهر الكنيسة أبو كريب، حافظ ne، ثقة حافظ. قال حدثنا ربما دلس، إن حافظ بن حجر ربما دلس، وكان بآخرة يحدث من كتب غيره. Matsala kenan. A ƙarshen rayuwarsa ya kasance yana kawo hadisi daga littafan wasu ba nasa ba. To idan ka fara rabato hadisi sai ka duba Abi Musa al-Ash'ari, wani suka je sunansa al-Harith, wani suka je sunansa Amir, thiqa ne yarjajje. Shi kuma daga mahaifinsa Abu Musa al-Ash'ari, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kala ke cewa wulida li gulamun, yace an haifan min da, fa ataitu bihi annabi sallam fa sammahu Ibrahim. Sai na zo shi wajen Annabi sallam, sai kira shi da suna Ibrahim. Dama sunan baban shine sa sunan annabawa, Muhammad ko kuma Ibrahim. Yace fa sammahu Ibrahim, sai kira suna Ibrahim. Qad warada, ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man arada an yu'tiqa an waladin yusammihi yawm as-sabi' wa man lam yarid samma gadan alwalad. Bi ma'ana, wato ba laifi mutum idan aka haifa masa da kira sunan dan, ya bashi suna ran bakwai bayan sati ɗaya, ko kuma da ya ga dama a take anan yace sunan ka wane, dan da aka haife shi. Kuma babu laifi mutumin da ka yarda da bakinsa, kake ganin bakinsa akwai tsoron Allah, akwai zikiri, akwai ambatan Allah, ka kai shi ya sa wa ɗanka suna, babu laifi, babu laifi. Annabi sallam ana kai masa, kuma ba a ce khususiya ce tasa ba. Me khususiya ta Annabi sallam shine abin da ba.